ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 76 a karatu da muke gabatarwa littafin Sharhu Sunna na al-Imam al-Barbahari rahimahullah. A yau za mu karanta matsala ta 102 zuwa matsala ta 103 insha Allah, wato daga shafi na 260 zuwa 262. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan samun mutanen ƙwarai. Ana samun mutanen ƙwarai, Allah ka samu na cikinsu. Qala al-mu'allif rahimahullah, mai littafi malamin ya ce, wa'alam, ya kamata ka sani, annahu lam taji zandaqatun, munafinci bai taba zuwa ba a tarihin musulunci qattu. Ba a taba samun munafinci ya bayyana a tsakanin musulmai ba, illa min alhamaji, face yana zuwa ne ta sashin sakarkaru. Alhamaju su ne sakarkarun mutane. Wannan ya zo cikin Annihayatu fi Garibul Hadis a juzu'i na 5 shafi na 273. Asali da Larabci idan aka ce alhamaju, zubabun sagirun yasqutu ala wujuhil ganam wal hamir. Akwai wasu ƙananan kudaje da suke bin fuskar dabbobi kamar awakai da kuma jakuna. Ƙananan ƙwari suna kama da kudaje. To da Larabci waɗannan kudaje su ake kiransu alhamaju. To sannan Larabawa sukan ɗauki wannan a matsayin idan an kira mutum da cewa alhamaj, to ana danganta ma'anarta da cewa mutum ne wanda yake sakarai. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Miftahu Daris Sa'ada, yana mujallar na farko shafi na 126. Yace ta sashin dabbobi alhamaju su ne waɗannan ƙwari. Walhamaju minan nasi humaqa'uhum wa jahlatuhum. Idan aka ce alhamaju ta sashin mutane, to ana nufin wato sakarkarun mutane. Shine ce asluhu min alhamaji wa huwa dhubabun sagirun kalba'ud yasqutu ala wujuhil ganami wad dawabi. Idan ka san kudaje da suke bin dabbobi, fuskokin dabbobi kamar awakai da jakuna, to waɗannan kudaje su ne ake kira alhamaju da Larabci. Wannan asalinsa kenan. Amma ana amfani da kalmar ta sashin dabbobi, sannan kuma ana amfani da kalmar ta sashin mutane. Yana magana akan munafinci. A tarihin musulunci ba a taɓa samun munafinci ya bayyana ba sai ta hanyar sakarkarun mutane. Allah ka saba mu ba ne. Sai ya ce arri'a'u. Suwaye ake nufi da arri'a'u? Su ne ruɗaɗɗu. Ruɗaɗɗen mutum shi ake ce, ruɗaɗɗun mutane su ake kira arri'a'u. Wannan ma fasaranta Ya taho a littafin an-nihaya fi garib hadis, yana mujallar na 2, shafi na 235. Ra'a'un nasi aw gauga ay gauga'ahum. Idan aka ce ra'a'u minan nasi, ana nufin mutane da suka zamanto rudaddu. Suwaye rudaddu? Sai ya ce atba'i kulli na'iqin, mabiya duk wani mai tsiwa. Kaga inda yake siffanta mutanen da munafinci ke bayyana a cikinsu a tarihin musulunci. Suwaye munafinci yake bayyana a cikinsu? Ya ce mutane ne sakarkaru, rudaddu, waɗanda suke bin duk wani mai tsiwa, duk wani mai tsiwa. Sai ya ce yamiluna ma'a kulli rihin, suna karkatawa tare da dukkan wata guguwa, duk inda guguwa ta zo sai su bi ta. To waɗannan su ne waɗanda munafinci ke bayyana a cikinsu a tsawon tarihin musulunci. Wato asali wannan kalmar da ya kawo inda ya siffanta waɗanda munafinci ke bayyana a tare da su, yana cewa su ne wato sakarkarun mutane waɗanda suka zamanto ruɗaɗɗu, waɗanda suke bin duk wani mai tsiwa, duk inda guguwa ta kada sai su bi. Wannan asali maganar Sayyiduna Ali bin Abi Talib ce, Allah ya kara masa yarda. Maganar Sayyiduna Ali ce, kuma maganar ta shahara kamar yadda Ibn Abdulbarr ya faɗa a littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, babu fasadi taqlidi, yana magana akan hadisi na 1877. Ibn Abdulbarr ya ce ƙala Ali bin Abi Talib radiyallahu an. Asali Sayyiduna Ali ne, Allah ya ƙara masa yarda. Sayyiduna Ali bin Abi Talib, akwai wani daga cikin makusantansa ana kiran shi Kumailu bin Ziyadin an-Nakhai. Kumailu bin Ziyadin an-Nakhai, Sayyiduna Ali ya yi magana da shi. To wannan maganar Ibn Abdulbarr ya ce wa huwa hadisun mashhurun inda ahlil ilmi, hadisi ne wanda ya shahara wajen masana, yustagna anil isnadi li shuhratihi indahum, saboda yanda maganar ta shahara, maganar Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wannan maganar a tsawon tarihi tun lokacin da Sayyidina Ali ya faɗa, sai malaman sunna suka karɓe ta hannu biyu, saboda magana ce da aka samu daga babban sahabin manzon Allah. Idan aka ce Sayyiduna Ali ya faɗi magana, wannan magana dole kowane musulmi ya saurare ta, don babu shakka magana ce wanda akwai ilimi a cikinta, akwai hikima, kasancewar yana daga cikin masana a cikin sahabban manzon Allah. Wato wata rana Sayyiduna Ali bin Abi Talib, kamar yadda shi Kumailu bin Ziyadin ya ba da labari da kansa, wannan makusancin Sayyiduna Ali, ya ce akhadha alaihi salamu ya'ni biyadi, Sayyiduna Ali ya kama hannuna, fa akhrajani ila nahiyatil jibban, da ya kama hannuna sai ce zo mu fita. Muna tafiya ina bin sa har suka bar gari, sai da suka shiga bayan gari can hamada rairayi. Falamma ashara jalasa, lokacin da ya tabbata an bar gari, Sayyiduna Ali sai ya zauna, ya samu guri ya zauna, shi ma Kumailu ya zauna. Thumma tanaffasa, Sayyiduna Ali sai ya samu lokaci har dai numfashinsa ya dawo gare shi. Bayan ya samu nutsuwa, sai Sayyiduna Ali ya ce ma Kumailu, ya Kumailu bin Ziyadin, ya kai Kumailu dan Ziyadi, zan gaya maka magana. Ya ce masa alqulubu awiyatun khairuha aw'aha, zukata da kake gani kamar jaka ne, zukata da kake gani kamar jaka ne, mafi alkhairi ita ce jakan da take ɗauke da gaskiya a cikinta. Sai ya ce ihfaz anni ma aqulu laka, abin da zan faɗa maka inna inda hali ka haddace. In ji Sayyiduna Ali bin Abi Talib, ka kiyaye maganar, ka riƙe ta da kyau, maganar da zan faɗa ma. Kaga bai gaya masa maganar a cikin gari ba, sai da ya kama hannun Kumailu suka fita bayan gari, suka samu wani guri babu kowa, suka zauna, an samu nutsuwa. Sayyiduna Ali sai ya ce to ga magana zan faɗa, ka kiyaye ta. Ka gani shi Kumailu ba zai wasa da wannan magana ta Sayyiduna Ali ba, ya tabbata magana ce mai ma'ana, magana ce wanda babu shakka akwai ilimi a cikinta. Sai Sayyiduna Ali ya ce annasu salasatun, mutane uku ne, in ji Sayyiduna Ali, Allah ya kara masa yarda. Mutane kashi uku ne. Fa'alimun rabbaniyun, na farko shine malami mai renon mutane da ilimi na sunnar Manzon Allah.
Fa'alimun rabbaniyun, mutum na farko shine masani kuma yana renon mutane. Idan aka samu masani wanda baya renon mutane, baya cikin wannan bayani. Dole ne ya zamanto mai renon mutane, saboda haka yasa Sayyidina Ali ya ce rabbaniyun. Na biyu, muta'allimun ala sabilin najati, shine mutumin da ke neman sani, shi kuma neman sanin da yake yi hanyar tsira yake nema. Saboda haka yana ƙoƙarin ya samu sani, waye Allah, waye manzonsa, menene saƙon Allah, menene manzon Allah ya bari. Yana ƙoƙarin sani ne saboda tsira kurum, domin akwai mutumin da ke neman sani ba don tsira ba. Shi yasa ya ce muta'allimun ala sabilin najati. Kaji mutum na biyu wanda ke neman ilimi akan hanya ta tsira. Sai ya ce masa na uku, hamajun ri'a'un. Sayyidina Ali sai ya ce to na ukun su shine hamajun, sakarkaru, ri'a'un, rudaddu, atba'u kulli na'iqin, masu bin duk wani mai tsiwa, yamiluna ma'a kulli rihin, suna karkatawa tare da kowace guguwa, da guguwa ta zo sai ta ɗebe su. Wannan su ne mutane kashi na uku. Kaga mutane kashi na farko su ne masana waɗanda suke karantar da mutane gaskiya. Na biyu fa, waɗanda ke neman sani saboda su tsira. Na uku, Sayyidina Ali sai ya nuna cewa ba sa kama da na farko, ba sa kama da na biyu. Saboda haka yasa ya kira su sakarkaru, domin sakare shine mutumin da bai damu da ya san Allah ba, bare ya san manzonsa, bare kuma ya san yadda zai tsira. Saboda haka sai ya gama rayuwarsa a cikin rudu. Shi yasa ya kira su ri'a'un, rudaddu, mutumin da ya zamanto ya yi wauta, bai yi ƙoƙarin sanin addinin shi ba. To irin waɗannan, Sayyidina Ali ya ce su ne waɗanda suke karkata ma kowace guguwa idan ta kaɗa. Allah ka tsare mu. Kaga maganar asali kenan ta Sayyidina Ali ce. Shi yasa shi al-Imam al-Barbahari sai ya ɗauko maganar sai ya sa ta a cikin littafin Sharhu Sunna, amma dai bai ce mana maganar Sayyidina Ali ba ce. Sai da duk wanda ya karanta, idan ya san tarihin maganganun salaf, ya san asali maganar ta Sayyiduna Ali bin Abi Talib ce, kamar yadda Ibn Abdul Barri yake faɗa, ya ce maganar yustagna anil isnadi li shuhuratihi indahum. Maganar Sayyiduna Ali ɗin nan ta shahara har ma ba a buƙatar sanin isnadinta. Da ka faɗi maganar, malamai sun gane maganar asalinta ta Sayyiduna Ali ce, saboda maganar tana ɗauke da ilimi. Sayyiduna Ali ya ce waɗannan kashi na uku da aka ce sakarkaru, lam yastadi'u bi nuril ilmi, ba su nemi hasken ilimi ba. Mutane kashi na uku su ne waɗanda ba su neman hasken ilimi. Walam yalja'u ila rukunin wasiqin, sannan ba su raba ga wato wani majingini mai ƙarfi ba. Domin idan baka da ilimi amma ka raba jikin majingini mai ƙarfi, to nan ba za ka zama to ruɗaɗɗe ba, saboda duk abin da ya faru da kai za a samu masaniya na hukuncin Allah game da wannan abin. Shine sai ya ce masa to ilimi shi ke ba wa ɗan adam daraja. Saboda haka yasa farko ya nuna cewa zuciyar ɗan adam ita ce muhimmin abu. Menene muhimmi gare ka? Ya ce shine ka nemi ilimi. Al-ilmu khairun min al-mali. Sayyidina Ali ya ce ilimi ya fi dukiya alkhairi. Wal ilmu, al-ilmu ya harusuka wa anta tahrusul mal. Sayyidina Ali ya ce ilimi shi yake tsare ka, kai kuma kai kake tsare dukiya. Dukiya ba ta tsare kanka, sai dai kai ka tsare ta, amma kai kuma ba ka iya tsare kanka, sai dai ilimi ya tsare ka. Don haka yasa ilimi yana gaba da dukiya. Sai ya ce al-ilmu yazku alal amali, shi ilimi idan ana aiki daɗa tsafta yake, yana haske. Wal malu yanqusuhu nafaqa, amma dukiya komai yawanta idan ana taɓawa raguwa take. Shi ko ilimi duk sa'ilin da kai aiki da shi karuwa yake. Kaga sai zama akasi, ilimi baya raguwa sai dai ya karu idan an yi aiki, in ji Sayyiduna Ali. Dukiya kuwa idan an taba ta raguwa take. Amma a nan idan kaga dukiya ta ragu, shi yasa ya ce annafaka, saboda kalma ta annafaka tana ɗaukan sadaka, zakka, ko kuma a kashe dukiya ta hanyar da ma bai dace ba. Amma duk mutumin da ya batar da dukiyarsa a hanyar Allah, to ba za ta ragu ba. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah. Shine sai ya ce masa to mahabbatul alimi, son malami, dinun, ya kai Kumailu, son malami addini, in ji Sayyiduna Ali bin Abi Talib.
Son malami addini ne yudanu bihi, wanda ake riƙonsa a matsayin hanyar bautan Allah. Yaksibuhu ta'atu fi hayatihi, shi ilimi yana samar ma mutum wato ladar biyayya ga Allah a lokacin da mutum yana da rai. Duk sa'ilin da ya zama mutum yana da ilimi na addini, to yana cin ribarsa a wannan rayuwa kafin ma ya mutu. Sai ya ce wa jamilal uhdusa ba'da wafatihi, bayan ya mutu fa, idan dai ilimin na addini ne, yana samar masa lada har yanzu. Wato idan mutum ya samu ilimi na addini yana da rai ko bayan ya mutu, yana cin riba. Shine sai ya bashi misali, ya ce masa al'ulama ubaquna ma baqiyad daharu. Sayyiduna Ali ya ce ma Kumailu, malamai masu tabbata ne in dai duniya ta tabbata. Yanzu kaga malamin da muke karanta littafin sa ɗin nan shine al-Imam al-Barbahari. Malami ne wanda yau in aka ce nuna kabarinsa, ko da kana Baghdad, kana ƙasar Iraki, ba za ka nuna ba. Makabartan kanta ta ɓace, babu ita. Shekararsa 1114 rabuwansa da duniya. Amma kaga karanta littafin, maganarsa muke kamar yau, kamar jiya, kamar yanzu yana gabanmu. Shine abin da Sayyiduna Ali yake faɗa ma Kumailu, ya ce masa al'ulama ubaquna ma baqiyad daharu, malamai tabbata suke matuƙar duniya ta tabbata. A ayanuhum mafquda, babu shakka jikinsu dai an rasa, an binne malamin, kabarin ma ya ɓace. Sai ce amma amsaluhum fil qulubi mawjuda, misalin malamin a cikin zukata yana nan. Saboda haka musulmi ba yadda za a yi ya manta suwaye Sayyiduna Abubakar, suwaye Sayyiduna Umar, suwaye Sayyiduna Usman, Sayyiduna Ali bin Abi Talib, zai yi wuya ka manta su. Amma in aka ce nuna kabarinsu, sai dai kabarin manzon Allah, Sayyiduna Abubakar da Umar da yake an san inda suke. Amma kabarin Sayyiduna Ali babu dan adam da ya san ina ma yake yanzu. Kaga kenan yana gaya masa Sayyiduna Ali tun bai rasu ba, ya ce masa a ayanuhum mafquda wa amsaluhum fil qulubi mawjuda, jikinsu an rasa amma kuma misalin malamai yana nan a cikin zukata. Shine sai ya ce to kamar haka ya mutu ilmu bi mauti hamilihi. Idan mutum yana da ilimi, to da ya mutu, to ilimin fa ya tafi da shi, saboda ba yadda za a yi ka gaji ilimi, sai dai ka nema. Wannan maganar al-Imam Shafi'i, duk wanda ka gan shi da karatu nema yayi, ba a haife shi da shi ba. So idan ko ya mutu, zai tafi da abinsa ne. Idan mutum yana da haddan Alkur'ani ya mutu, bai barin izu ɗaya ga ɗansa, izu guda ba zai bari ba, zai tafi da abinsa gaba ɗaya. Shi yasa ya ce kazalika ya mutu ilmu bi mauti hamilihi. Wannan magana Sayyidina Ali ce. Malami a ilimi yana mutuwa idan mai ɗaukansa ya mutu. Sai ya ce to kar ka ɗauka wai dan na ce ilimi yana mutuwa, kar ka ɗauka ana rasa mutumin kirki a doron ƙasa, in ji Sayyiduna Ali. Sai ya ce Allahumma bala lan takhluwal ardu min qa'imin bi hujja, duniya ba ta rasa malamin da ke tsaye da hujjar Allah akan bayin Allah. Duniya ba za ta rasa shi ba. Wato ba yadda za a yi duniya ta zauna babu mai gaskiya mai karantar da mutane, ba zai yiwu ba, in ji Sayyiduna Ali. Dalili likai la tabtulu hujjaju azza wa jalla wa bayanuhu, saboda idan aka ce an rasa mutumin da zai faɗi gaskiya a duniya, to hujjojin Allah sun kare kenan, babu su a doron ƙasa. Sai ya ce ula'ikal aqalluna adadan, babu shakka masu tsayar da hujjan a doron ƙasa kaɗan ne, ba su da yawa. Waɗanda suke tsayar da hujjar Allah ga bayin Allah a doron ƙasa kaɗan ne. Sai ce amma kaɗan ɗin al'azamuna inda Allahi ƙadaran, suna da kima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ba su da yawa amma kimarsu tana da girma a wajen Allah. Bihim yadfa'u Allahu azza wa jalla an hujajihi, da waɗannan malamai kaɗan Allah maɗaukaki yake kare hujjojinsa. Yu'addunaha ila nudhara'ihim, waɗannan malamai su ne suke isar da hujjojin Allah zuwa ga bayi. Wa yazra'unaha fi qulubi ashbahihim, suke wato shuka waɗannan hujjoji a zukatan masoya Allah. Waɗannan malamai suke karantar da sunnar Manzon Allah. Hajama bihimul ilmu ala haqiqatil amri fastalanu mastaw'ara minhu almutarafuna. Saboda ka su waɗannan 'yan kaɗan ɗin, abin da mani'imta suke tsoro, su kuma ba su tsoron shi.
Wato idan kana da dukiya akwai magana da ba za ka iya yin ta ba, amma idan malamin ƙwarai ne baya shakkan ya faɗi magana inda ta gaskiya ce. Sayyiduna Ali bin Abi Talib ya ce abin da mani'imta suke tsoro, waɗannan malamai kaɗan ɗin su ba su shakkan faɗansa. Wa anisu minhu mastawhasha minhu aljahilun, abin da jahilai suke ganin abin tsoro ne, su kuma waɗannan suna jin daɗin ma faɗansa. Saboda ya ce sahibu duniya bi abdani arwahihim, zuka rayukansu na nan duniya, ya ce jikunansu na nan duniya. Sahibu duniya bi abdani wa arwahuha mu'allaqatun bil mahallil a'la. Jikin malamin ƙwarai yana doron ƙasa, amma ransa yana tare da al'arshin Allah. Saboda haka yasa bai tsoron ya faɗa ko da za ka kashe shi. Jikin ne yake doron ƙasa, ransa yana tare da al'arshin Allah. Sai ce ula'ika khulafa'ullahi azza wa jalla. Shine Sayyidina Ali ce to waɗannan malamai su ne halifofin Allah fi biladihi a doron ƙasa, waddu'atu ila dinihi, su suke kira zuwa ga addinin Allah. Sayyidina Ali da ya faɗi magana ya iso nan, sai wato sha'awar waɗannan malaman ta kama Sayyidina Ali, yana cewa shauƙan ila ru'yatihim, ina wato yana sha'awar ina ma a ce na ga irin waɗannan mutane, mutanen da ya zamanto babu himma gare su face ya za su kafa addinin Allah a doron ƙasa. Lokacin da Sayyidina Ali ya iso nan sai ce ma Kumailu, wa astaghfirullah li wa laka, ina neman gafaran Allah ma kaina da kai. Sai ce idza shi'ta faqum, to in kaga dama yanzu tashi mu tafi. Ya gama gaya mai sako. So wannan maganar ta Sayyidina Ali bin Abi Talib gaskiya magana ce babba, kamar da manyan masana suka yi sharhi a kanta. Masana hadisi manyan gaske sun yi sharhi akan wannan magana ta Sayyidina Ali bin Abi Talib. Daga cikinsu akwai al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, kaga dai shekararsa 692 rabuwansa da duniya, amma ya yi magana kan wannan wato jawabi na Sayyidina Ali bin Abi Talib a cikin littafin Miftahu Daris Sa'ada, mujallar na farko shafi na 126. Ya yi sharhi akan magana Sayyidina Ali, ya ce in ka lura da abin da Sayyidina Ali ya faɗa, ya kasa mutane kashi uku: malamai masu ƙoƙarin neman ilimi saboda tsira. Sai kashi na uku ya ce atba'u kulli na'iqin, wato su ne masu bin duk wani mai tsiwa. Wannan riwaya guda kenan. Akwai wata riwaya kuma da ya ce man sahabihim, duk wani malami da ya fito yana ihu to za su bi shi. Wato iza da'ahum tabi'uhu sawa'un da'ahum ila huda aw ila dalali, ko da malami ya kira mutane ne zuwa ga bata to za su bi shi. Me ya dalili? Fa innahum la ilma lahum, saboda ba su da ilimi. Billadhi yad'una ilai a haqqun huwa am batil. Idan malami ya bayyana to nan da nan zaka ga tarkace an bi shi, saboda ba su da sanin ya za su gane malamin ƙwarai. Fahum mustajibuna lil da'awatihi, saboda haka za su amsa kiran duk wani malamin da ya fito, ko da kuwa wannan malamin na bata ne. Wannan dalilin yasa Sayyidina Ali ya kira su da cewa rudaddu ne, saboda ba su da ainihin fahimta tasu. Sai ya ce to waɗannan mutane waɗanda ba su neman ilimi, don duk mutumin da bai neman ilimi, da zaran wato malami ya bayyana to zaka ga nan da nan ya bi shi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce min abarril khalqi alal adyani, a tarihin musulunci babu waɗanda suka cutar da addini irin waɗannan mutane waɗanda ba su da ilimi, ba su neman ilimi. Saboda haka nan da nan idan aka samu mugun malami ya fito sai ya kwashe su. To da su aka hallaka addinin Allah. Shine maganar, wato wannan shine masomin asalin bayanin al-Imam al-Barbahari da yake cewa waɗannan su suka cutar da addinin Allah. Saboda haka duk sa'ilin da ka ji an ce munafinci ya bayyana, to ƙarƙashin waɗanda yake bayyana. Su ba su da ilimi, ba sa ƙoƙarin neman ilimi, to da su ake amfani a yaƙi gaskiya. Fa innahum al-aksaruna adadan. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce kuma in ka dubi tarihin musulunci sun fi yawa waɗanda ba su da ilimi, ba su neman ilimi, waɗannan su ne mafi yawa. Al-aqalluna inda Allah qadaran, ko da shike kimar su a wurin Allah ba ta da yawa. Wa hum hutabu kulli fitna, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce kuma duk fitinar da kaga ta kama a ƙasa, to da su ake kunnata. Kuma in ka lura, hatta zuwa wannan lokaci, idan ana neman a kafa wata fitina, to irin waɗannan ake kwasowa, wanda dama ba shi da ilimi kuma baya neman ilimi. To daga nan sai a ɗebo su, su ne za a tsara, su ne za a yi amfani da su su tayar da kowace fitina. Shi yasa Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce kullu fitina, duk wata fitina, to za ka samu waɗanda ake amfani da su a kunna fitinar su ne mutanen da ba su da ilimi, ba su neman ilimi. Ya ce bihim tuqadu wa yushabbu baramuha, da waɗannan ake kunna fitina kuma da su ne ake ruruta wutar fitina ɗin. Duk wata fitina, fa innaha yahtazu laha uluddini wa yatawalla alhamaju ri'a wa samma da'ihim na'iqan. Sayyidina Ali ya ce suna karkata ma kowace guguwa. Kaga sai Sayyidina Ali ya siffanta mugun malami da guguwa, saboda haka da mummunan malami ya fita nan da na su bi su. In ka dubi Suratul Baqara aya ta 171, Allah maɗaukaki ya dunkula wannan ilimin da Sayyidina Ali yake karantar da mu. Da zaka dubi wannan ayar gaba ɗaya, abin da take magana akai kenan. Ka yi la'akari da fassarar wannan aya, zaka gane abin da Sayyidina Ali yake karantarwa kenan. Allah maɗaukaki ya ce wa masalul ladina kafaru kamasalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nida'a summun bukumun umyun fahum la ya'qilun. Wannan yana magana ne akan mutanen da ba su da ilimi, ba su neman ilimi. Shi yasa Allah ya siffanta da summun bukumun umyun. Wanda ba shi da ilimi, ba shi baya neman ilimi, ba za ka samu hankali gun shi ba. Shine sai Allah ya ce fahum la ya'qilun, waɗannan ba su da hankali. Wato wannan ke gwada maka cewar duk mutumin da ba shi da ilimi, bai neman ilimi, rayuwarsa tana cikin haɗari. Allah ya kare mu. To shine Ibn Qayyim Jawziya ya yi sharhi akan maganar Sayyidina Ali bin Abi Talib, sharhi mai tsawon gaske. Yace daga nan zaka gane babban haɗari na rayuwa. La shay'a aqbahu bil insani, babu abin da yafi muni ga ɗan adam, gafilan anil fada'il diniya. Idan aka ce ɗan adam ya rafkanu, ya gafalta, ya yi watsi da al'amarin addini, to babu haɗari ga rayuwarsa fiye da wannan. Don mutumin da ya watsar da al'amarin addini, wal ulumin nafi'a, ilimi da zai amfani rayuwarsa, wal a'mali saliha, ayyuka da za su inganta wato rayuwarsa ta duniya da lahira. Faman kana kazalika, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce duk mutumin da ya zama haka, yayi watsi da al'amarin addini, fa huwa min al-hamajir ri'a'i. To wannan yana cikin waɗanda Sayyidina Ali kira su sakar karuru daddu, domin duk mutumin da ya watsar da al'amarin addini, to babu shakka sakare ne, sannan kuma ruɗaɗɗe ne, domin duk abin da zai aikata babu shiriya a ciki, babu hankali. Shine a ƙarshe Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce in asha asha gaira hamidin, idan ma rayuwa yayi to rayuwarsa ba ta yabo bace. Wa in mata mata gaira faqidin, idan ma mutuwa yayi to ba a cewa an